Allah tsare mu. Za mu tashi faɗin Allah ta'ala wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk, aya ta 30. Mai Allah ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Ubangiji ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, tuna lokacin da kafirai suka rinka kulla makirci a gare ka. Yamkuru bika allazina kafaru, kafirai suka rinka kulla makirci a kanka. Lafazin almakaru yana nufin alkhadi'a, yaudara, ko kuma alhila, wato dabara, ko kuma muhawalatu iza'il ghairi an khafa'in, ƙoƙarin cutar da wane a ɓoye ba tare da wanan ya sani ba. Wannan shine makaru, shine makirci. Kafirai sun rinka ƙoƙarin cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, su tattauna a ɓoye, su yi musayar ra'ayi, su yi musayan dabaru, kowa ya kawo tashi dabara yaya za a cutar da shi ba tare da ya sani ba. Tuna lokacin da hakan ya riƙa faruwa, kafirai suka rinka kulla makircin cutar da kai a ɓoye ba tare da ka sani ba. Ijtama'u lil mushawarati fi sha'anihi bidarin nadwa, wato sun taru kenan a Darun Nadwa, wani wuri ne na taro a Makka da suke haɗuwa da zartar da al'amarin da ya shafi garin. Abinda suka zartar, li yuthbituka, ko dai su kama ka su daure, aw yaqtuluk, ko kuma su kashe ka, aw yukhrijuk, ko kuma su kore ka daga gari. Wato kenan wani ya ba da shawarar a kama shi a daure, wani ya ba da shawarar a kashe shi, wani kuma ya ce a'a, kamata yi a kore shi daga gari. Sun rinka kulla wannan dabara a ɓoye ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya sani ba, amma Allah ya saukar da wahayi yake sanar da shi dan tunatar da shi ni'imar da ya yi masa, ta faɗakar da shi hakan, wanda ba zai iya gane hakan ba ba dan wahayin Allah ba. Wanda wannan dalili ne da ke nuna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai san gaibu ba, domin da ya san gaibu lokacin da suke mitin din zai fahimta, zai gane, amma bai gane ba shi da kansa sai bayan an saukar da wannan aya a kansa. Ubangiji ya ce wa yamkuruna wa yamkurullah, wa yamkuruna suna kulla makirci da daddare don su cutar da kai, wa yamkurullah, Ubangiji ta'ala na mayar musu da martani kan makircin. Wallahu khairul makirin, Ubangiji ta'ala shine fiyayyen masu dabara, shine fiyayyen masu sanin hanyar da za a isar da amfani ko cuta ga wani. Ba wanda ya san hanya mafi sauƙi ta isar da cuta ga wani irin Allah, ba wanda ya san hanya mafi sauƙi ta sadar da alkhairi ga wani irin Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Ahmad dan Hanbal ya ruwaito hadisi shi da waninsa cikin malaman hadisi irin su Abdurrazzaq As-San'ani, irin su Ibn Jarir Tabari a cikin littafin tafsiri, irin su Ibn Hisham a cikin littafin sira, daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kare yadda a gare shi, dangane da fassara wannan aya. Abdullahi dan Abbas ce tashawarat Quraishun laylatan bi Makka, Qurayshawa sun haɗu sun yi shawara a wani dare a cikin garin Makka. Faqala ba'dhum, wani sashi cikin su suka ce idza asbaha fa asbituhu bil withaq, yuriduna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce kawai abin da za a yi, ya wayi gari da safe kawai ya ga mutane karti a ƙofar gidansa, a kama shi a daure shi da igiya. Idan an kama shi an daure a igiya, sai a sa ko a goban dutse ko a wani daki a kulle, a rufe ɗakin ta ko ina, sai yar karamar taga wadda ta hanyar haka za a rinka jefa masa abinci, a ƙyale shi a haka har ya mutu. Suka tattauna akan haka. Wa qala ba'dhum, wani sashi suka ce baliktuluhu, a'a, mafi kyau shine ku kashe shi. Wa qala ba'dhum, wani sashi suka ce bal akhrijuhu, ba haka za ku yi ba, ku kore shi daga gari. Abdullahi da Abbas ce fa atla Allahu azza wa jalla nabiyahu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ala zalik. Sai Allah madaukakin sarki ya sanar da annabinsa irin abin da suke tattaunawa akai. Fa bata aliyun ala firashin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tilka laila. Ali bin Abi Talib ya je ya kwana a shimfidar annabi da daddare, suna tsammanin annabin ne. Wa kharaja an-nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam hatta lahiqa bil ghari. Annabi ko ya fita cikin duhun dare har sai da ya je kogo da ke cikin dutsen Saur, ya je kwana a can.
Wa batal mushrikuna yahrisuna aliyan yahsabunahu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Mushrikai ko da aka tanada ƙarti majiya ƙarfi waɗanda za su kashe shi tunda sun yanke shawarar kisan, suka tsaya suna gadin, suna fakon Annabi sallallahu alaihi wasallam a shimfiɗarsa, ba su san cewa Aliyu ba ne a shimfiɗar. Falamma asbahu, yayin da suka wayi gari, saru ilaihi, sai suka je za su far masa. Falamma ra'au aliyan, yayin da suka ga ashe Aliyu ne akan shimfiɗar, radda Allahu makrahum, suka gane ashe Allah ya mayar musu da martani game da makircin su. Faqalu aina sahibuk, sai suka ce ina mutumin ka yake? Qala, sai ce la adri, ban san ina ya nufa ba. Faktasu asarahu, sai suka bi sawunsa, suna ta bin sawu. Falamma balagul jabala, yayin da suka isa inda dutsen da kogon da annabi ke ciki yake, khalata alaihim, sai sawun ya bace, suka rasa ina sawu yake. Fasa'adu fil jabal, suka hau dutsen, su leka nan su leka, famarru bil ghari, suka zo daidai kogon da annabi ke ciki. Fara'au ala babihi nasjal Ankabut, sai suka ga gizo-gizo yayi saka a ƙofar kogon, wanda alama ce ta cewa an daɗe ba a bi ta nan ba, domin inda wani ya bi ta nan da ya yaye wannan sakar da gizo-gizo yi. Faqalu, sai suka ce law dakhala hahuna lam yakun nasjul Ankabut, inda ya bi ta nan da babu wata saƙa da za a gani ta gizo-gizo ala babihi a ƙofar wannan kogo. Fa makasa fihi thalatha layalin, annabi ya zauna a cikin wannan kogon dutse har kwana 3 ana shirye-shiryen yadda za a yi hijira, shi da sayyidina Abubakar Siddiq. Suna son su sami wanda yake gwani wajen sanin hanya, kar su bi hanyar da aka saba bi yau da gobe dan za a bi sawunsu. Suna son a bi wata hanya ta kurɗa-kurɗa ta dabara yadda za a isar da su Madina. Kwana 3 suna tanadi. To wannan riwaya na kawo ta haka dan galibin abin da ke cikin littattafan tafsiri kenan da littattafan sira. Sai dai malamai sun tattauna akan riwayar, sun tattauna akan ta tattauna mai yawa. Waɗansu sun inganta ta min awwaliha ila akhiriha, kamar al-Imam Ibn Kasir a cikin tafsirinsa ya inganta ta, Ibn Hajar a cikin Fathul Bari ya inganta ta. Waɗansu malamai suka ce a'a, a cikin riwayar akwai rawi, akwai cikin sanadin riwayar akwai rawi majhul. Don Ibn Ishaq ya ce haddathani man la attahimu, ya bani labari wanda bani da tuhuma a kansa. Suka ce ah, kai in baka da tuhuma a kansa faɗi sunansa mana mu ko mu gane muna da tuhuma ko babu. Kai kaɗai ne baka da tuhuma a kansa. To wannan sai kawo cikas wajen a karɓi hadisin. Ina fata an fahimta. Don da ya bayyana shi an riga an san wane ne, to sai a gani shin yana cikin waɗanda ya cika sharuɗan karɓa a karɓi riwayarsa ko bai cika sharuɗa ba dan a ƙyale masa riwayarsa. Dan haka waɗansu malamai suke za'ifantar da wannan riwaya, irin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ji kansa da gafara. Waɗansu kuma suka yadda da wani kaso na kissar, wani kaso suka za'ifanta shi, kamar tun daga farkon cewa Qurayshawa sun taru a Darun Nadwa, sun tattauna kan yaya za su yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu sun tabbatar da wannan riwaya, amma maganar an bi sawunsa ya shiga kogon dutse da har gizo-gizo ya yi saƙa a ƙofar kogon dutsen, suka ce wannan duk abin da ya nuna haka hadisi ne da'ifi, da haka ba za a iya tabbatar da wannan ba ta hanyar hadisi da'ifi. Amma dai a jumlace ya ƴan uwa, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lalle ya samu labari cewa ana yunkurin kashe shi, sawa'un an yi mitin ne a Darun Nadwa ko a wani wuri na daban, wanda shi da kansa ya ga ya kamata ya yi hijira bayan Allah ya masa izini, ya kamata ya yi hijira zuwa Madina. Ummu na Aisha take cewa da wahala wata rana ta zo ba tare da Annabi ya zo gidanmu ba, ko da safe ko da yamma, wato gidan Sayyidina Abubakar. Wannan ke nuna ƙarfin alaƙa da abokantaka tsakanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da Sayyidina Abubakar. Wannan fatun a Makka kenan kafin ma a yi hijira. Tace da wuya a waye gari Annabi bai zo gidanmu ba ko da safe ko da yamma. Tace wata rana da garjin azhar, rana ta yi rana kawai ba mu yi aune ba, ba a tsammanin maziyarci, sai ga Annabi ya shigo. A lokacin da ya shigo kuma ya sa rawani ya rufe fuskarsa, sai idanunsa ne kawai suke fitowa don canja kama. Ta ce tun daga lokacin sai aka fahimci lalle akwai wani babban al'amari. Na farko ya kawo ziyara a lokacin da bai saba kawo ziyara ba. Na biyu kuma ya rufe fuskarsa ba a shaida ko ina sai idanunsa. Ya shigo mutaqanni'an, yace da Sayyidina Abubakar, Ubangiji ta'ala ya umarce ni da yin hijira, dan haka na zo in labarta maka. Sai Sayyidina Abubakar ce sai dai mu tafi tare, sai dai mu tafi tare. Suka fita tare a wannan lokaci, suka tafi cikin wannan kogon dutse, suka ɓuya su biyu. Yar Sayyidina Abubakar na Asma'u Ita take tanadan musu abinci, abincin da za su yi guzuri da shi, irin a busar da abu dan karya ba sai an buƙaci dafawa ba nan gaba. Aka sa a cikin buhu, ta yage wani ɓangare na zananta, ta daure bakin buhun, ta je ta ajewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan Amir bin Fahira ya zanto yana kiwon dabbobi, yana gadin kogon dutsen, ya ga kar wani ya biyo ta wajen. Da daddare idan ya dawo daga kiwo, ya tatso nonon dabbobin ya kawo wa Sayyidina Abubakar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine abincin su har tsawon kwana 3. Sannan kuma ɗaya daga cikin ƴaƴan Sayyidina Abubakar shi kuma yana shiga cikin Makka da rana, ya je ya yawo, ya ji me ake cewa, ya zama ɗan leƙen asiri. Idan an tattauna ya tara bayanai, da daddare ya zo ya rahoton wajen Annabi, ya ce an ce kaza, an ce kaza, ana ƙoƙarin ayi kaza, ai wani ma ya musulunta an kama shi, wani an ɗaure shi, wani an buge shi, ya tara wa Annabi bayani. To a lokacin kuma Sayyidina Abubakar ya nemi gwani wajen sanin hanya, shine Abdullahi ibn al-Urayqit. Abdullahi ibn al-Urayqit kuma kafiri ne a lokacin, bai ma musulunta ba. Aka yi jinga da shi zai bi da su ta barauniyar hanya zuwa Madina, ba ta hanyar da kowa ya saba bi ba. Aka tanadi dabbobi, aka yi lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo suka tafi, suka yi tafiyar sati guda akan hanya har kafin su isa Madina. Wannan a jumlace ina faɗin abin ne ba tare da koro kissar daga farkon ta har ƙarshen ta ba, amma dai ku gane cewa kissar sun taru sun kulla makirci don su cutar da Annabi, eh akwai ta, akwai wani burbushin ta. Amma kissar saƙa da yanan gizo-gizo yayi, wannan babu ita a cikin riwaya. Amma kissar Annabi ya shiga cikin kogon dutse shi da Sayyidina Abubakar sun yi kwana 3 a ciki kafin su fita, wannan akwai ta a cikin Bukhari, kai akwai ta ma a cikin aya cikin suratul Tauba, za mu kai gare ta insha Allah. Iz yaqulu huma fil ghari iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana fa anzala Allahu sakinatahu alai. Da haka lokacin da kake rushe riwaya sai ka lura da menene zai iya samun karbuwa da menene ba zai iya samun karbuwa ba, gwargwadon abin da malamai suka bayyana, ba gwargwadon abin da kai ka fahimta da zauƙin ka kai kadai ba. Ubangiji ta'ala ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru, tuna lokacin da kafirai suke kulla makirci a kanka, liyuthbituka, ko dai su kama ka su daure, aw yaqtuluka, ko su kashe ka, aw yukhrijuk, ko su kore ka daga gari, wa yamkuruna wa yamkurullah, suna kulla nasu makirci, Ubangiji ta'ala kuma na kulla dabarar da zai fitar da kai. Lafazin shi almakar din yana nufin makirci ko yana nufin dabara. Idan mutum yayi amfani da dabara wajen tabbatar da gaskiya da rushe ƙarya, to ya zanto makarun mahmud, wato makirci abin yabo. Amma idan mutum yayi amfani da dabara wajen tabbatar da ƙarya da rushe gaskiya, ya zama makarun mazmum, wato makirci abin zargi, abin a kushe. Da haka su makircin su abin a kushe ne, amma makircin da za a siffanta Ubangiji subhanahu wa ta'ala da shi almakaru, idan an jingina shi ga Allah, wannan ana nufin abin yabo. Da haka Ubangiji ta'ala baya yin almakaru mutlaqan sai fi muqabalatil makri, almakaru fi muqabalatil makri. Su sun yi makirci, Ubangiji ya mayar musu da martani. Su da suka yi nasu ya zama mai abin zargi, abin kushe. Na Ubangiji wajen mayar musu da martani ya zama mai abin yabo, adalci, sakamako na abin da suka yi. Waje za'u sayyi'atin sayyi'atun misluha kenan, sakamako ne na abin da suka yi. Ina fata an fahimta. Shi yasa Allah ce wa yamkuruna wa yamkurullah, kuma da nuri ya ce wa makaru makara wa makarna makaran wa hum la yash'urun, fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qawmahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu inna fi dhalika la'ayatan liqaumin ya'lamun. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Ya rage malaman tafsiri suka ce wannan ayar shin makiya ce ko madaniya? Suratul Anfal dai gaba ɗayan ta madaniya ce. Waɗansu suka ce ita ayar wannan kaɗaitacciyar ta 'yar Makka ce, amma waɗansu malaman tafsiri suka ce a'a, ita kanta ma 'yar Madina ce, domin saukar da ita a Madina dan bayanin wani abu da ya faru a Makka, wannan ya faru ne dan tunatar da Annabi cewa ka tuna wata ni'ima da Allah ya maka da can a Makka, irin yadda yanzu kuma ya maka ni'ima ka ci nasara a yaƙin Badar. A tunatar da shi ni'imar da ta wuce, a haɗa kai tsakaninta da ni'imar da take, dan ya yawaita godiya ga Ubangiji, ya dace da abin da Allah ce la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi.